أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin mai ƙera matajin kai ko mai taje kansa da mataji. Duka wannan zai ɗauka ga abin da Ashaf Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 343, babu da babu da yake magana akan harbin nuni, ke cewa lalle mafarkin mai ƙera matajin kai ko mai taje kansa da matajin kai haƙiƙa gushewa ne ko yayewa ne, wani namiji ne mai yaye ma mutane ɓacin ransu da damuwarsu. Wasu ka ce a wata mace mai kamun kai wadda za a haɗu da ita kuma tana da kwarjini wajen mutane. Wasu ka ce a'a, idan mutum bai da aure mafarki mai ƙera matajin kai mai wa aure zai yi. Idan ya zamanto matajin kan mai kyau ne, haƙoransa masu kyau ne, lallai alkhairi ne ba ƙarami ba. Idan kuma haƙoran ba su da kyau, ƙila wata mace wadda ƙila tana da ha'inci a cikin zuciyarta na ɓangaren dukiya. Malam, mataji da yake ko mai ƙera matajin kai ko kuma mai taje kansa a cikin mafarki ya danganta da yanayin mai mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da sauransu. Allah shi ke da sani, Allahu a'lam.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.